Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Sa'ad da jaruma Hushiriba ta zo daidai nan a jawabinta, sai hankalin gaba ɗaya jama'ar da ke cikin turakar ya dugunzuma ainihin, kuma ɗakin ya yi shiru tamkar mutuwa ta gifta. Sai daga bisani Hushiriba ta ci gaba da cewa, a halin yanzu zama bai same mu ba, dole ne mu sake bazama farautar yaro Humair makaho domin ya zamo cewa mun mallake sa. Domin hakan ne kawai zai sanya dukkanmu mu kai ga cika burukanmu. Wani abu da ba ku sani ba shine wannan mahayi da ya ceci rayuwar yaro Humair da saurayi Huzumal ba wani bane face ‘'yar uwata Gimbiya Sunaila. Na san cewa kowace ce ‘yar uwata, kuma na san hanyar da zan raba ta da yaro Humair. Lokacin da Gimbiya Hushiriba ta sake zuwa nan a zancenta, sai kowa ya cika da matuƙar farin ciki gami da mamaki. Hushiriba ta ajiye zuciya ta ɗora da cewa, a daren yau nake so ka yi umarni ga dukkan al'ummar wannan birni da su hallara a fada a lokacin da za mu tafi zuwa farautar yaro Humair makaho, domin masu iya magana na cewa da zafi-zafi akan daki ƙarfe. Tabbas a lokacin da jama'a suka halara zan ba su sinadarin tsafin da za su samu kariya daga gobar daji har zuwa lokacin da za mu dawo daga abin da muka fita farauta. Ko da wannan batu daga bakin Hushiriba, sai Sarki Shazwan ya cika da matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Nan take ba tare da ɓata wani lokaci ba ya umarci Shamaki ya sanar da Zagi cewa sarki yana son ganin kowa a fada, kuma ba ɗaukewa kowa ba, ko da jariri ne sabuwar haihuwa. Bayan Sarki Shazwan ya yi wannan umarni, nan take ya sallami su Wazirin Rufayan domin kowa ya je ya kammala shiri kuma ya ban kwana da iyalansa. Wannan shine abin da ya faru tsakanin jaruma Hushiriba da Sarki Shazwan. Lokacin da aljani Darmamu ya tsala azababben gudu a sararin samaniya ɗauke da Sarki Uslaim, Boka Karzum da dakarun rakiya domin a bisan aljani Marhatul Azab da ke ɗauke da yaro Humair, saurayi Huzumal da Sunaila domin ya cin masu. Sai da Darmanu Ibnu Kaukas ya wanzu yana tsala azababben gudu babu sassauci yana keta gajimare. Ana cikin wannan tafiya ne sai ya zama cewa rana ta ƙwale ta yi tsananin zafi, don haka sai Boka Karzum ya umarci aljani Darmamu da ya yada zango. Ko da wannan umarni sai Darmanu ya saki fuka-fukansa ya sauka ƙasa luhu, ya sauka a bisa turba. Inda ya saukan ya kasance daji ne mai yalwar duwatsu, ƙoramu haɗe da kwazazzabai. Har wasu daga cikin tawagar rakiya sun yunƙura za su sauko daga kan aljani Darmanu, sai Boka Karzum ya daka musu tsawa yana mai nuna cewa su dakata. Kawai sai dubi gabas, yamma, kudu da arewa, sannan ya juya ya dubi Sarki Uslam cikin ladabi ya ce, ya shugabana, wannan daji jikina bai kwanta da shi ba, da alamu akwai wani tarko mai cutarwa. Ina ganin zai fi kyau mu sake ci gaba da tafiya har sai mun samu waje mai cikakken tsaro, sannan sai mu yada zango. Kafin Boka Karzum ya gama rufe bakinsa, sai kawai aka ga waɗansu ayarin guggun birrai na fitowa daga kowace kusurwa a dajin. Waɗansu na durowa daga saman bishiyoyin dajin, waɗansu daga cikin ƙarƙashin ƙasa. Kafin ka ce mai, ayarin birran sun yi musu ƙawanya. Su dai birran suna da girma tamkar turan giwa, munin fuskokinsu kuwa ya wuce misali. Gaba ɗaya jikinsu cike yake da gashi buzu-buzu, babu kyan gani. Gaba ɗayansu suna sanye cikin sulken yaƙi nau'i daban-daban, tamkar sun kasance bil'adama. A hannayensu kuwa suna ɗauke da miyagun makamai masu barazana da dukkan wata halitta mai numfashi. Lokacin da aka fara kallon kallo tsakanin ayarin gwaggon birran da su Sarki Uslaim, sai aka shafe tsawon daƙiƙa 10 ana cikin wannan hali. Sai daga bisani ne su Sarki Uslaim suka yi suka zara makaman yaƙinsu a lokacin da ayarin gwaggon birran suka yi kukan kura suka yi ɗauki kansu. Lokacin da aka haɗu da juna, nan take waje ya kaure da azababben yaƙi. Ɓangarorin biyu suka wanzu suna kai wa juna sara da suka cikin matuƙar zafin nama, juriya da bajinta.
Ana fara wannan artabu ne fa su Sarki Usulem suka fara gane kuransu, domin duk inda ɗaya daga cikin gwaggon biran ya sanya gaba, sai dai kaga dakarun rakiya na zubewa ƙasa matattu. Wani abu da ya ɗaure wasu Sarki Usulem kai kuma ya ba su mamaki shine yadda aka yi makamansu suka kasa yin nasara akan gwaggon birran. A ɓangaren Boka Karzum kuwa, yawanzu a tsakiyar birran tamkar wani ifritu. Sai da aka shafe tsawon sa'a ɗaya ana wannan fafatawa, ɗaya daga cikinsu su Sarki Uslem bai samu nasarar koda hallaka gwaggon biri ba. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsu kenan, suka shiga damuwa ainan bisa ganin cewa tabbas wankin hula zai kai su dare. Sada Boka Karzum ya ga cewa idan aka ci gaba da wannan yaƙi a haka za su iya rasa rayukansu baki ɗaya. Sai kawai ya shiga amfani da ƙarfin sirrin tsafi domin ya ga ya ragargaji birran, amma abu ya ci tura. Ya zama na cewa ya yi amfani da sirrukan tsafi fiye da 2000, amma babu wani tasiri a kan birran. A ɓangaren Sarki Usulem kuwa, lokacin da ya zurfafa zuwa cikin kogin tunani domin samun mafita. Ko da samun mafitar, sai Sarki Usulem ya wuf ya mayar da takobinsa zuwa cikin kube. Cikin wani irin baƙin zafin nama, ya suri wani reshen bishiya da ke wajen, ya shammaci wani goggon biri ya maka masa a kai. Bisa mamaki sai Sarki Usulem ya ga goggon biran ya kurma ihu ya faɗi ƙasa magashiyan. Ko daga naka sai Sarki Usulem ya zage ƙarfinsa ya shiga yaƙar goggon biran da wannan reshen bishiya. Duk inda ya sanya gaba sai dai kaga birran na zubewa ƙasa magashiyan, wasu suna sheƙawa barzahu. Ko daga nan yadda Sarki Usulem ke samun nasara akan birran, sai suka yanyame sa tamkar yadda dandazon ƙudaje ke yanyame ƙwallon mangoro. Domin a tarihinsu babu wata halitta da ta taɓa yi musu ɓarnar da Sarki Usulem yake yi musu. Sada su Boka Karzum suka hango yadda Sarki Usulem ke samun nasara akan goggon birran, sai kawai suka yi koyi da shi, suka shiga ɗaukar rassan bishiyoyin dajin suka shiga dukan birran. Wohoho, kaico, hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce, inda babu ƙasa a nan ake gardamar kokawa, kuma idan kiɗa ya canja dole ne rawa ma ta canja. Nan fa ya zama cewa filin yaƙin ya hautsi ne da ƙarar karafniyar ƙarafa da ihu haɗe da kururuwar birran. Ƙura ta turnuƙe sararin samaniya. Bishiyoyi suka dinga rangaji suna faɗuwa ƙasa, duwatsu kuwa suna karo da juna, suna bindiga suna farfashewa. A ɓangaren aljani da Ramanu Ibn Kaukas kuwa, yawanzu a tsakiyar birran tamkar gobarar da, domin duk inda ya kai damƙa da hannunsa sai kaga ya cafko birrai guda biyu, ya ɗaga su sama ya maka kansu a jikin duwatsu sun faɗi ƙasa matattu. Lokacin da gwaggon birran suka ga cewa bala'i ya kai bala'i, sai suka fara ƙoƙarin tserewa, amma sai da su Sarki Usulem suka dinga bin su a baya suna ƙare musu gudu suna rafkewa. Kafin shuɗewar sa'a ɗaya su Sarki Usulem sun samu nasarar hallaka ayarin gwaggon birran. A sannan ne ƙura ta lafa kuma kowa ya dawo cikin hayyacinsa. A sannan ne Sarki Usulem ya lura da irin muguwar ɓarnar da ayarin gwaggon birran suka yi masu. Aƙalla sun kashe dakarun rakiya mutum 500. Ba tare da ɓata lokaci ba aka shiga kwashe gawarwaki tare da duba lafiyar waɗanda suka samu raunuka. Aka kafa tantuna domin a yada zango, kuma kuyangi suka shiga hidimar dafa abinci. Wannan shine abin da ya faru da Sarki Usulem da tawagarsa akan hanyarsa ta farauto yaro Humayar. To masu sauraro, mu leƙa wani ɓangaren kuma. Zaratan 'yan mata ne su biyar waɗanda kallo ɗaya za su iya ɗimauta zuciyar duk wani ɗa namiji. Ke ta faman falfala a zababben gudu bisa diga-digansu tamkar za su fice daga duniyar. Suna gudu a bisa cikin ƙasaitaccen daji mai ɗauke da manyan bishiyoyi, duwatsu, ƙoramu haɗe da kwazazzabai. Kallo ɗaya za ka yi wa 'yan matan ka fahimci cewa sun kasance ma'abota rayuwa a cikin daji, saboda tufafin da ke sanye a cikinsu ya kasance an sana'anta sa ne da fatar damisa, ƙafafunsu ko takalmi babu. Duk sa'ad da ɗaya daga cikin 'yan matan suka ɗaga kawunansu zuwa sama, sai kaga sun sake zage damtse sun ƙara ƙarfin gudunsu fiye da ɗazu. Suna cikin wannan gudun ne kawai sai suka ji an suri ɗaya daga cikinsu an yi sama da ita. Nan fa suka tsaya cak suna haki da numfashi tamkar ransu zai fita. Hawaye na zubowa daga idanunsu. Suka shiga dube-dube da kalle-kalle suna masu ƙwalawa 'yar uwar tasu kira tare da kiran sunanta. Daga can kwatsam sai suka ga an jefo da gangar jikinta babu kai.
Nan fa sauran 'yan matan suka sake ɗimaucewa, suka sake falfalawa zuwa cikin daji domin tsira da rayukansu. Komai rashin imanin mutum, idan ya ga yadda 'yan matan ke gudun tsira, dole ne ya zubar da hawaye. Su dai waɗannan 'yan mata ba komai ne ke biye da su ba face waɗansu miyagun halittu masu ɗauke da siffa irin ta kura. Kuma 'yan matan sun fito ne daga wani birni da ake wa lakabi da Garul Mausur. Birnin Garul Mausur ya kasance gawurtaccen birni da ya shahara ainun a fagen kasuwanci, noma da kiwo. Daɗin daɗawa kuma sun tara zaratan jarumai masu juriya a filin daga. Sarauniya Nuwairat Bintu Darhas ita ce ke riƙe da sarautar birnin. Nuwairat ta kasance kyakkyawa ta gaban kwatance, wanda labarin tsananin kyawunta ya watsu a ko'ina a sassan duniya. Mace ce mai matuƙar kaurin jiki, ba doguwa ba ce ba gajera ba, fatar jikinta wankan tarwaɗa mai sheƙi da taushi, tamkar ta jariri sabuwar haihuwa. Tana da dara-daran idanuwa farare ƙal, masu haske tamkar tatacciyar madarar shanu. Ƙwayar cikinsu ta kasance baƙa siɗit tamkar an ɗiga tawada. Hancinta dogo ne, mai lanƙwasa da kyau, a ƙasansa an tsaga wani ɗan madaidaicin baki da leɓɓansa suka kasance cajur, haƙoran cikinsa masu haske da sheƙi. Wuyanta dogo ne mai kyau tamkar na barewa, ƙirjinta kuwa a cike yake kuma a tsaye ƙyam, bai rankwafa ba tamkar nunanniyar gwanda. Cikinta a shafe yake tamkar ba ta taɓa cin komai ba, ƙugunta a tsuge yake daga gaba, daga baya kuma ya yi tudu sosai tamkar idan aka ɗora tuffa za ta zauna a kai saboda tudunsu. Tana da sharɓa-sharɓan cinyoyi masu ɗaukar hankali, yatsun ƙafafunta da hannayenta sun kasance zara-zara masu ban sha'awa. Gashin kanta baƙi ne siɗik mai ƙyalli da sheƙi tamkar gilashi ya zubo zuwa kan kwankwasonta. Wohoho, haƙiƙa duk inda kyawu yake idan aka zo kan Sarauniya Nuwairat to babu ya ƙare. Gawurtacciyar basaraukiya ce, mace mai kamar maza. Daɗin daɗawa kuma ta kasance azzaluma ta gaban kwatance. Tsananin zaluncin Nuwairat ya wuce tunanin bil'adama, domin kuwa bata ƙyala babba ba da yaro. Wani abu da yake tayar da hankalin jama'a shine yadda aka yi sihirin tsafi kowane iri baya tasiri a kanta, kuma babu wani al'amarin da za ta sanya a gaba face ta cimma nasara a kansa. Duk wata ƙasa da Nuwairat ta sanya a gaba sai ta ga bayanta, ta cinye mutanen ƙasar da yaƙi sun zamo ganima gare ta. Bisa wannan dalili ne ya sanya ta zamo gagarbadau kuma ƙadangaren bakin tulu a tsakanin sarakunan bokaye da matsafa. Duk saurayin da ya bayyana soyayyarsa ga Sarauniya Nuwairat baya taɓa samun nasara. Da yawa daga cikinsu ma sun rasa rayukansu bisa baƙin cikin rasa Nuwairat a matsayin abokin rayuwarsu. Bisa al'adar Sarauniya Nuwairat, duk shekara tana yin hawa na musamman da kanta, ta kai mamayar bazatu da rundunar mayaƙanta. Kwatsam a kashe garin ranar da Nuwairat za ta yi wannan tafiya ne, ta wani mafarki da ya firgita ta, ya hana ta sukuni. Ba wani abu ta gani har ya hana ta barci ba face surar wani kyakkyawan saurayi, wanda tun da take a rayuwarta ba ta taɓa ganin bil'adama mai kyau tamkarsa ba. Tun a daren Sarauniya Nuwairat ta kasa rintsawa bisa yadda zuciyarta ta kamu da matuƙar ƙaunar saurayin da ta gani a cikin barcinta. A lokacin ta tashi manzo ta aika aka kirawo mata bokan masarautar mai suna Jaduwar Ibn Zairum. Lokacin da boka Jaduwar ya bayyana a gaban Sarauniya Nuwairat, sai zube ƙasa ya kwashi gaisuwa a gare ta, sannan daga bisani ya ɗago da kansa sama. Sa'ad da ya yi arba da halin da Sarauniya Nuwairat ke ciki, da ƙyar ya samu ya sunkuyar da kansa ƙasa a karo na biyu, amma sai jikinsa ya kama kirma. Ba kowane hali boka Jaduwar ya ga Nuwairat ba ya ɗimauce ba, face bisa ya arba da ita a zahirin kyakkyawar surarta ta bayyana a fili, domin a wannan lokaci tana sanye da rigar barci shara-shara wacce ba ta da kauri kuma ba ta rufe rabin ƙirjinta ba. Hasken fitilun da ke turakar ya ƙara bayyana kyakkyawar surar ‘ya mace da ke cikin rigar barcin shara-shara. Cikin alamun matuƙar damuwa Sarauniya Nuwairat ta dubi boka Jaduwar cikin sanyayyar murya mai ɗauke da damuwa ta ce, "Ya abin dogaro na, shin ina dalilin wannan kirma taka da kuma sunkuyar da kanka ƙasa ba tare da ka dube ni ba?" Ko da ji wannan tambaya sai boka Jaduwar ya buɗe baki, muryarsa na rawa ya ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.